Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Ya amsa cewa shi ne ya kashe Hanifan domin ya ceci ransa a hannun 'yan sanda masu bincike. Daga nan sai alƙalin ya ba da umarnin sauraron batun halaccin karɓar jawabin nasa a lokacin wancan zama. Abdulmalik ɗin ya bayyana a lokacin zaman cewa 'yan sanda masu bincike sun azabtar da shi tare da barazanar kashe shi idan bai amsa laifin da ake zargin shi da aikatawa ba. Amma kuma matarsa mai suna Fatima Jibrin, wadda ake zargin su tare, ta bayyana cewa masu binciken sun razana ta amma ba su doke ta ba. Sai dai masu binciken sun musanta zargin, suna masu cewa sun karɓi bayanin waɗanda ake zargin ne ta hanyoyin bin ƙa'idoji da suka dace. Amma alƙalin ya ce hujjojin Abdulmalik ba su gamsar da kotun ba, kuma bai ƙalubalanci masu binciken yadda ya kamata ba, cewa sun yi amfani da ƙarfi ko barazanar kisa wajen karɓar bayanin daga wurinsa ba. Alƙalin kotun ya gamsu cewa an karɓi bayanin mutum biyu na farko da ake zargi ne da yardarsu, saboda haka an karɓi bayaninsu. Yanzu dai abin jira a gashi ne kowane irin hukunci kotun za ta yanke kan wannan mutum da ake zargi da hallaka ɗalibarsa. To har yanzu dai muna a jihar Kano, inda rahotanni ke bayyana cewa wata ƙaramar yarinya mai shekaru 16 a duniya ta rasa rayuwarta bayan da ta fada cikin wata rijiya. Yarinyar 'yar shekaru 16 a duniya mai suna Hamida Bawale ta rasu ne bayan ta fada rijiya a ƙofar fadar gidan sarki a ƙaramar hukumar Ƙaraye ta jihar Kano. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar, Saminu Abdullahi, ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Talata. Ya ce lamarin ya faru ne da yammacin ranar Talata bayan da hukumar ta karɓi kiran gaggawa daga ofishin hukumar Civil Defense reshen Ƙaraye da misalin ƙarfe 5 saura minti 2 na yammaci. A cewar Abdullahi, daga karɓar rahoton sai hukumar ta yi maza ta tura jami'anta a ɓangaren ba da agaji, inda suka isa wajen da misalin ƙarfe 5 da mintuna 4 na yamma. Da zuwansu, in ji Abdullahi, sai suka ɗauko Hamida, amma tuni rai ya yi halinsa, inda suka miƙa gawarta zuwa ga iyayenta. Kakakin hukumar ya ƙara da cewar marigayiyar ta gamu da ajalinta ne bayan da ta je ɗebo ruwa a rijiyar shine ta faɗa a ciki. Sai dai kuma sanarwar ta ce Hamida na fama da ɗan taɓin hankali. To muna addu'ar Allah Ubangiji ya ji ƙanta ya sa kuma mai ceto ce, amin. To a yayin da waccar yarinya ta rasa ranta bayan da ta faɗa rijiya, a nan kuma 'yan sanda ne suka cafke ɗan sandan bogi da ke damfarar al'umma a cikin jihar Kano. Rundunar 'yan sandan jihar ta damƙe matashin mai suna Yusuf Abdullahi, wanda ya wa kansa laƙabi da Abdullahi Sarari, bisa zargin damfarar al'umma ta hanyar amfani da kakin 'yan sanda ya karɓe wa al'umma kayansu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, a wata sanarwa da ya fitar jiya Talata, ya ce wanda ake zargin ya karɓe wa mutane uku kaya na kimanin naira 104,000 kuma bai tura musu kuɗin ta banki ba. A cewar Kiyawa, rundunar ta samu rahoton wadda ake zargin bayan da wasu 'yan kasuwa uku suka kai ƙara cewa ya karɓe musu kaya kuma ya yi alkawarin zai aike musu da kuɗin ta banki, amma har yau babu labarinsa na tura musu kuɗaɗen nasu. Ga dai ƙarin bayanin da kakakin rundunar 'yan sandan ya yi wa manema labarai a halkwatar 'yan sanda da ke Bompai a birnin Kano.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, Da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da nagar na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wurin waɗansu mutane guda uku akan cewa wani ya je da kayan 'yan sanda ya gabatar da kansa a gurinsu a matsayin ɗan sanda, wanda kuma ya sayayya a wurinsu, ganin cewa ya je da uniform na 'yan sanda suka yarda da shi, ya musu transfer, ba su ga alad ba, suka ce tafiya turo musu, suka karɓi namban wayansa, wanda tun daga nan in suka kira shi a waya ma ya ki ɗauka, daga baya ma gaba ɗaya ya daina ɗaukar layinsu. Bayan shigar da wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sanda ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Lamarasha Lele Azare, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan ɓata gari yake, wato a kamo shi. Wanda lokacin da ake gudanar da bincike, an bi kwatancen da suka yi, tunda sun ce ɗan sanda ne, aka ga babu wani wanda ya kama da wannan abin da suka faɗa da kuma wannan lamba da suka bayar, wanda alhamdulillahi Allah ya kai ga nasarar, wato aka kama wannan matashi, wanda bayan an kama shi bincike ya kai har gidansa, wanda aka gane cewa fa wannan ba ma ɗan sanda bane, haka kawai ya je ya samu tele ɗinka masa wannan kaya, sannan kuma yake sawa yana biya wato zaluntar mutane.
Shi ma a nasa ɓangaren, wanda ake zargin ɗan sandan bogi ya yi bayani dalla-dalla yadda ya shiga wannan aikin ta'ada.
Sunana Yusuf Abdullahi.
Yusuf Abdullahi. To, shekarun kana?
Shekara ta 29.
Me aka rubuta a jikin nan kuma?
Abdullahi Sarari.
Wa Abdullahi Sararin kuma?
Duk ni ne wannan, wancan ɗayan shine sunana na family ɗina wanda nake using da shi.
To ga ka ga wayannan mutanen?
Na gan su.
Ka ji abin da suka faɗa?
Na ji.
Me gaskiyar abin da suka faɗa?
Duk abin da suka faɗa gaskiya ne.
Me kai musu?
Na tura musu kuɗi, na siyi kaya, na tura wai kuma bai tafi ba. Kuma ban
Ka tura ne ko dama baka tura ba?
Na yi yunƙurin turawa, ban tura ba.
Eh.
Kuma kuɗin ba su shiga ba, kuma ni ban ƙara zuwa su ba.
To sun yi zargi akan cewa lokacin da ka je ka gabatar da kanka a matsayin ɗan sanda, kuma sannan ka je da kayan 'yan sanda, haka ne ko ba haka bane?
Haka ne.
Na?
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
To yanzu ai ga ka ga al'umma, ba mu labarin kai ɗan sandan ne ko ba ɗan sanda bane?
Ba ɗan sanda bane.
Na?
Ba ɗan sanda bane.
Kai hada usul fa. To ina ka samu wannan kayan?
Tela ne ɗan kama.
To madalla, Allah Ubangiji ka raba mu da aikata aikin da na sani a rayuwar mu, amin. To a nan kuwa kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta wanke wani janar ɗin soja daga zargin satar naira biliyan 10 da ya sa kotun ta ba da umarnin ƙwace wasu kamfanoni da kadarori har guda 28. Kotun ta wanke mutumin mai suna Jafar Muhammad yayin sauraron shari'ar da ake zargin wasu kamfanoni uku da safarar haramtattun kuɗaɗe naira biliyan 10 da miliyan 900 a gaban kotun. A baya dai majiyarmu ta rawaito cewa a ranar 14 ga watan Fabrairu kotun ta ba da umarnin ƙwace wasu kadarori guda 28 da alakanta su da wani babban hafsan soji. Sai dai kuma takardar shari'ar da wakilinmu ya samu ya gani ya bayyana cewa Janar Jafaru ba shi da wata alaƙa da kamfanonin guda uku da ake zarginsa yana da alaƙa da su. A ranar 13 ga watan Mayun 2020, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta shigar da ƙara tare da neman umarnin kotu na ƙwace kadarorin da take zargi an mallake su da kuɗaɗen haram. Kafin kotun ta bayar da umarnin ƙarshe na ƙwace kadarorin ga EFCC, kamfanonin uku ta hannun lauyansa MA Balgore sun kalubalanci kotun da cewa ba ta da hurumin sauraron karar da ake zargin Janar Jafar Muhammad a ciki, saboda shi soja ne. Lauyan kamfanonin ya bayyana cewa sashi na 130 da kuma sashi na 1 da na 2 na dokar aikin soja ta haramta wa irin kotun sauraron shari'ar da aka ambaci sunan Janar Jafaru a ciki a matsayinsa na soja da ke kan aiki. To yanzu kuma sai rahoto kan farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya, inda a yanzu haka farashin man ya hau.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.